A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A barkanmu da zuwa wannan channel mai suna Dibaba Official. A mutane da dama suna da tambaya na, ya za a yi editing din bidiyo na, ya za a yi in fara harkan YouTube, ya da a yi ni editing ne yake bani wahala. To irin wannan magana suke faɗa. To so duk wanda yake son ya koyi editing ko kuma ya fara harkan YouTube, kar ya damu. Wasu da dama za ga suna da content, amma so editing iya ba su tsoro. A da fari, idan dai kana da waya yar babba dai a hannunka, falala alhamdu, komai yayi, za ka iya zuwa Google Play Store ka ɗauko InShot ko kuma ka ɗauko CapCut. Yawa, wa'innan application guda biyu. Sannan kuma idan kwamfuta ne kake da shi, to zan nuna maka wasu software masu sauƙi wanda zaka je ka ɗauka for free. Su kyauta ne, ba a biyan kuɗi, saɓanin wasu wanda ke ka biya kuɗi. To da fari za mu nemo Chrome browser. Idan ka zo ya ka buɗe Chrome browser ɗinka, to sai ka jira, gashi nan ya buɗe. Idan bari mu buɗe shi a wannan. To gashi nan, sai ka zo daidai wannan search bar ɗin kawai, sai ka rubuta "free software for video editing" ɗin kamar yadda rubuta. To ga su nan, idan ka zo duka kaga yadda suka buɗe maka wannan. To duk nan gurin kyauta ne, kyauta ne. To amma anan ina ba da shawarin ga wannan OpenShot ɗin nan, lalle a ɗauki wannan OpenShot ɗin, saboda shi gaskiya yana da daɗi sosai. Yauwa, duk nan kyauta ne. Idan ka zo za ka ja nan gurin, idan ka zo sai ka zo gashi nan an rubuta OpenShot, sai ka danna kansa. Idan ka danna kansa, zai kawo maka wannan fiskan. Dan ya kawo maka wannan fiskan, to sai ka zo ka ɗan yi scroll down ɗan ƙasa haka. A daidai nan gurin akwai wani guri, gashi nan an rubuta downloading V3.3.0 ɗin nan. To nan da ka taɓa, sai ka yi downloading ɗin shi. To gashi nan yana downloading. Za ka kalli gashi nan yana tafiya. Bari mu buɗe shi domin ku tabbatar. Yau kun gashi nan yana tafiya. To za mu jira shi ya gama. To gashi nan, bayan ya gama, dama zai nuna maka fiska kamar hakan nan. To gashi nan ya gama, sai ka zo ka taɓa wannan daidai wannan button ɗin, sai ka yi open ɗin shi. Bayan ka open ɗin shi, yawa, to gashi nan ka gan shi a sama a cikin abin nan ɗinka, kwamfutan ka. To sai ka zo ka taɓa nan, ka taɓa right click. Idan ka taɓa right click, sai ka buɗe shi a as administrator ɗin nan, sai ka buɗe shi. Gashi nan ya rubuta wannan English, sai ka danna wannan OK ɗin. Bayan ka danna OK ɗin nan, to sai ka zo ka ɗan yi ticking akan nan gurin, sai ka danna nan gurin, sai ka sake dannawa, sai ka sake dannawa, sai ka sake dannawa. To yanzu haka zai yi installation. Yawwa, to gashi nan ya gama installation. Gashi nan gunda aka rubuta finish ɗin nan, sai ka danna. To shikenan fa, ka gama ɗaukowa. To ba damuwa, bayan ka gama ɗaukowa da za ka faffata ka kashe wa'annan abubuwan. Idan ka kashe wannan abubuwan, to sai ka zo nan gurin da aka rubuta start dot menu ɗin nan. To a nan gurin gashi nan za ka da gani OpenShot editing video, ko sai ka danna shi kansa. To gashi nan, idan ka danna, za ka zo ka taɓa wannan next ɗin, sai ka sake taɓa wannan next ɗin, sai ka sake taɓa wannan next, ka sake taɓa next. Yana ta ma bayani ne, yana ta ma bayani ne, yana ta ma bayani ne. Yawwa, to wannan shine fiskan wato software ka na editing. Yanzu don haka za mu tsaya a cikin nan gurin. Bidiyon mu na gaba, insha Allah, za mu ɗora daga yadda muka tsaya, za mu nuna muku yadda ake aiki da shi. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka dangwala mun subscribe, ka danna mun share, ka danna mun like. Na gode.